Za mu yi.
Yau za mu leƙa Kaduna da Zaria domin kawo muku girke-girkensu na gargajiya amma a zamanance. To, a tare da ni akwai Chef Rukayya.
Rukis Yummy Treats.
Rukis Yummy Treats, inda za ta dafa mana faten tsaki na abincin mutanen Zaria daga Kaduna. To, abubuwan da ake buƙata gashi nan da za a yi faten tsaki. Wannan faten tsaki ya sha bamban da irin normal faten tsaki da muka saba yi, domin mun leƙa ƙasashen ƙetare, mun aro kayayyakin girke-girken saboda ƙawata shi. Gashi nan yanzu zan taimaka miki da kunna. Wannan zaki amfani da shi?
Eh. Wutar kaɗan.
To, gashi nan an kunna miki.
Zan zuba manjan mu a ciki.
To yanzu misali, Malama Rukayya, yau mun zagaya jihar Kaduna domin kawo musu fate. To kamar yin fate amma a zamanance.
A zamanance.
Eh.
Ba irin wanda aka saba ci ba.
Ba irin fa wanda aka saba ci ba. Yanzu menene misali a harkar abinci na zamani yanzu da ake yi? Ya kike ganin mai sai da fate za ta ƙayata fatenta domin a siya, tunda su abincin su ne 'yan wuraren can?
Gaskiya ba ma su kaɗai ba, har mu kanmu.
Yanzu ga kayan ɗanɗanon ki, su ne zan miƙo miki?
Yawwa.
So da me da me zaki sa?
Farko zan ɗan saka jinja ta kaɗan.
Jinja, citta kenan ko?
Eh.
Eh.
Sai in Attarugu na
Wannan kuma attarugu ne ko? Eh. Amma wannan attarugu habanero pepper ne, ba ma attarugun mu ba ne na wanda muka saba amfani da shi ba.
Gaba ɗaya.
Wannan black pepper kenan, ce masoro
kenan da Hausa. Gashi wannan coriander ne.
Coriander ko?
Oregano.
Oregano?
Oregano ne. To shi gaskiya ake ce mai aro ne gaba ɗaya.
Mun dai aro Ni ma gaskiya ban sani ba, amma A cikin masu kallo za mu samu, eh. Curry dai kowa ya san shi, dama aro shi muka yi.
Curry, turmeric da ɗan ginger da ake haɗawa.
To ga garlic powder ɗin kenan kuma.
Ga Ginger, dry one ɗin busasshe.
Okay, to za ki ɗan juya ne? Eh.
A rage wutar.
To rage miki wutar? To. Ya wutar ta yi miki haka?
Ta yi.
To.
Yanzu na tabbatar da komai ya shiga, zan saka sinadarin ɗanɗano na.
Sinadarin ɗanɗano za ki saka, to gashi. To na ga ba mai duhu muka yi amfani da shi ba?
Eh, wannan
Saboda su abincin ƙetare ma ba su cika so yayi duhu
ba a so yayi duhu, an fi so colour ɗin komai ya fito, saboda ba ki ga manja ma muka yi using ba. Mun yi amfani da manja saboda colour ɗin komai ya fito yadda ya kamata.
To.
Wannan gishiri ne.
Gishiri ne.
Zan ɗan sa kaɗan saboda kin san yanzu sai ya zauce.
To shi kenan.
Wannan tafarnuwa ce.
Ko eh, garlic powder kenan ake kiranta ko?
Garlic
To yanzu kin gama da wa'innan, zan iya kawar da su saboda mu samu wuri ko? Eh.
Kin ji yadda aroma ɗin yake
A na ji Malama Rukayya, ko in ce Chef Rukayya. Yanzu wannan manjan ma an gama da shi?
Shi ma mun gama da shi. Yanzu za mu ɗan tsaida ruwan mu.
Za mu zuba ruwa ne yanzu? To. Wannan ruwan zafi ne kenan wanda kika riga kika dafa.
Already ya riga da Mun dafa shi ya tafasa, za mu ɗan zuba shi.
Ya yi zafi.
Ba zan sa da yawa ba saboda tsakin na kin ga bai da yawa.
Gaskiya ne.
To, yanzu za mu ɗan rufe shi.
Shi sai ya tafasa ko?
Ba shi lokaci. Ita wannan albasar ba za mu sa ta ba da wuri saboda kin gani ƙanana ne. Already ana so ko yaya a ganta, ba a so ta dafe, ana so a ɗan ringa jin taste ɗinta da
To na ga Malama Rukayya baki sa gyaɗar ba?
Na yi amfani da niƙaƙƙe saboda yanda aka ce a zamanance.
Wato food fusion kenan.
Yawwa, ba na so na ga gyaɗan ya ƙuru-ƙuru.
Ta fito,
Kawai ina so a ji ɗanɗanon Zan fara saka kifi na tukunna, sai na saka gyaɗan.
ta a baki. In zaki zuba abu haka kawai zaki ki zuba shi, kar ki dinga sa hannu.
Wai in juye?
Eh, haka kawai zaki.
To. Yawwa, to ga gyaɗa ta.
Gata yanzu zan ɗan zuba ruwa a ciki sai mu dama ta, ko za ki ɗan dama mana?
To.
Bari mu kau da abun.
To yanzu ita wannan gyaɗar kamar yadda kika ce ba a zuba, na ga baki zuba ta mai 'ya'ya ba, wannan kika yi amfani da ita.
Sabida ɗanɗanon ta kawai nake so a ji. Ba na sa a ganta guda-guda. Shi yasa muka yi amfani da wannan ɗin.
To.
Tunda kin ga a zamanance aka ce. To kin ga wancan yayi na gargajiya da yawa.
To yanzu dai haka ta yi ko?
Eh, ta yi.
To shi kenan.
Gashi nan na zuba gyaɗa ta a ciki. Kawai bismillah. Yanzu za mu zuba tsakin mu tunda ruwan mu ya riga da ya tafasa.
To. Yanzu dai wannan tsaki dai shine na zamani.
Shine na zamani.
Faten tsaki amma na zamani. Shi kifin dama ba shi da ƙarfi, shi yasa kawai na ga kin zuba
Ba shi da ƙarfi kuma na riga da na wanke shi da ruwan zafi. Na gyara shi yadda ya kamata. To yanzu zan sa carrot ɗina a ciki saboda shi kin ga yana da ɗan Kaɗan.
ƙarfi ko? Eh. Wannan ma ya kuwa duk sai ya kusa dahuwa sannan zaki sa?
Minti 2, Eh.
Shikenan? To.
Shi zan saka shi ne lokaci ɗaya da wannan laushin.
Albasa ko?
Sabida colour ɗin gaba ɗaya ya fito, Gargajiyar ta nuna kuma zamanin
miki yadda kike so. ma ya nuna. To masha Allah.
Kin ga already tsakin mu ya riga da ya fara.
Ah, masha Allah.
Yanzu in chef zaki ɗan miƙo mana yakuwan mu.
To.
Za mu saka a ciki.
To akwai dai tantakwashi da baki sa ba, zan iya miƙo miki sai ki zuba shi a ciki?
Zaki iya miƙo.
To shikenan. Ni wallahi ban ma san inda aka sa.
Wannan zan zuba shi ne saboda ina so ƙamshin shi ya fito a ciki, sannan kuma ya ɗan sa shi yaji kaɗan. Yanzu zan zuba wa'innan saboda su ne kayan zamanin namu. Wannan
To shi dama wannan ai kin riga kin dafa shi ko?
Eh, wannan tantakwashin namu already dafaffe ne. Kawai za mu saka shi ne a ciki. Sabida in ka ce za ka dafa lokaci ɗaya zai ɓata maka lokaci kuma ba za ka samu abin da kake buƙata ba.
Ba zai ba ko? To bari in taya ki da wa'innan ko?
Gashi. To yanzu za mu zuba kayan zamanin.
To na ga ma faten kamar ya kusa dahuwa ko?
Ya kusan haɗewa.
Eh.
To kin gani a ido ma gashi ya
Kalan yayi kyau gaskiya ne eh.
Masha Allah.
To za ki ɗan rufe shi ne?
Za mu ɗan rufe shi.
Minti nawa?
Ko minti 5, minti 4 haka zuwa 5.
To.
Insha Allah ya haɗe.
To.
Kamar wasa, yau ga mu a cikin inuwa ɗaya a matsayin miji da mata.
Haƙiƙa wannan ni'ima ce mai girma a gare mu.
Wata amsar kan zo a ƙurarren lokaci.
Jalila, ana cewa ba a ganin so, sai kuma gashi ni na gani, na taɓa da hannuna.
Wata amsar san ba ta buƙatar tsokaci.
Duk irin abin da na yi wa Kamal, amma a kwana 7?
Your Majesty. Nan da jibi za mu cika sati ɗaya and zan tabbatar ba ta nan. Kaga Don. Godiya ta tabbata ga mahaliccin da ya halicce ki har yawan zan.
Mahaliccin da ya halicci zuciyata da taka ya aminta.
A kwana 7, a kwana 7.
Masha Allah,
Masha Allah, kin ga yadda gashi nan ko kalolin duk sun fito, kin gani?
Masha Allah, Jide. Kai, masha Allah.
Kin gani?
Na gani, komai ya fito yadda ya kamata a zamanance. Gashi nan komi.
A yau mun zagaya jihar Kaduna State inda muka kawo muku abincinsu na gargajiya, wato faten doya amma a zamanance da kuma faten tsaki a zamanance. Yanzu za ku ga abin da muka kawo muku. Ga faten doyan mu a zamanance, ga kuma faten tsakin mu a zamanance. Wa'innan abinciccikan abinci ne na gargajiya na ƙasar Hausa, amma muka yi su da abincin ƙasashen ƙetare, ma'ana a kayan haɗi na ƙasashen ƙetare da kuma abincinmu na gida na gargajiya, inda muka sarrafa su gashi kamar haka kuna gani. To, Malama Aisha, me zaki ce akan wannan faten doya da kuma nau'in yadda za a zamanantar da shi a matsayin abinci na sana'a?
To, abu ne mai fa'ida.
Ma'ana food business.
Eh, abu ne mai fa'ida. Duk abubuwan da kake yi ya kasance akwai zamani a ciki. In ka sako zamani a ciki, to gaskiya za ka samu amfani kuma za ka samu mutanen da za su
Malama Rukayya, kina ji ko? Saboda na ga yanzu in ma baka zamanantar da sana'a ka ba, duk yanda ka iya girkin ko ka iya abu ba a zuwa.
Ai ko a cikin gida kake, in baka zamanantar da abunka ba, Baya tafiya.
Ba mai zuwa. To ke Chef Rukayya, ya kike gani za a zamanantar da harkar abincin siyarwa na ɓangaren fate, tunda abincin mutanen Kaduna ne?
Gaskiya ta ɓangaren fate, in aka zamanantar da shi, aka yi, ma'ana aka yi amfani da waɗannan ingredient ɗin, kayan haɗi na
ƙasashen ƙetare,
kin ga zai ƙara janyo hankalin mutane su
Kamar dai wannan kin ga ya janyo hankali.
Ba ma mu Hausawa ba, waɗanda suke yare, saboda yadda suka ga abincin
Kamar yadda ake cewa abincin mu ba daɗi, ba daɗi.
Yawwa.
Kala ne babu.
Babu, ba wai
Kala ne babu.
Kuma kin san in ka ga abu haka, to sai ka ji kwaɗayinka ya taso.
Ko a hoto ka gan shi kawai kana
Sai ka ji kwaɗayinka ya taso.
Dama abu daga yanayin yadda aka yi plating ɗin abu yake sa ko ba za ka ji ranka ya ji Kana so ka ci.
Sa ka ji Ma'ana yadda aka gabatar da shi. Yanzu dai ga mu a teburin ɗanɗano inda za mu ɗanɗana. Chef Rukayya.
Ni dai bari in fara da fate.
Bismillah. A'a, ni dai ina nan.
Saboda
Kai. Wato wani ƙanshi ne ya fara duka na ma.
Bari in ƙara.
Ga wani sausage ko? To shi wannan bai da suna da Hausa?
A'a, niƙaƙƙen nama.
To niƙaƙƙen nama?
Ni fa wallahi zan sake ƙarawa.
Ƙara.
Masu kallon mu, ba za ku gane abin da nake nufi ba.
Ga ni da wannan faten zan tafi.
Ni ma dai ga nawa. Na za a bar ni a baya ba.
To masu kallon mu da bibiyar mu a Idon Matambayi Network, ku ci gaba da kallon mu da kuma bibiyar mu a inda za mu ci gaba da kawo muku girke-girke na zamani, wato food fusion. Abincinmu ne na gargajiya na gida, amma muka sarrafa su ta hanyar zamani.
Baki gaya ma uwar gida ta gwada ba.